Na jawo ka waje ne saboda maka tambaya, shin menene matsalar da yasa cinikin mu yake yin ƙasa?
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa ma gurji a hannu wallahi.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka?
Duk abin da ka mallaka zai ƙare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai, bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Idan har kin amince, zan ninka miki kuɗin so 10.
Farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Kalisa ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta.
Ko yaƙin duniya na uku zai tashi, babu wata ƴa macen da za ta raba ni da shi.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Battles and tussles are always an order of the day when people compete in the same field.
Wallahi Abba, Amir bai canji halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa.
A zealous and ambitious guy fights tooth and nail to rise to the top. GT Productions presents Idan Haka Ne.
Ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin, ina kike zuwa har kike ga dare?
Ka dube ni sosai, Amir. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogogun 'yan barki ba?
Baki min kama da komai ba, face 'yan shaye-shayen da suke dab da haukaciya.
Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba a buɗe yake ba, Amir. Ka kalle ni ka gani. Na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata. You are very stupid.
Idan Haka Ne, starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Isa Feroz Khan, Shamsuddin Daniya, Ali Ibrahim, Tahir M. Fagi, Hajara Usman, Hannatu Bashir, Alasan Kwalli, Maimuna Muhammad, Maryam CTV, and Tijjani Asase. Idan Haka Ne.
Kai yaro, kai hankali. Har yau alfarma ta kake ci. Ka manta da abin da ya faru a baya. Ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba.
In dai za ka sa gaba a abu, to ba za a ga ci bayan abin nan ba.
Idan Haka Ne, story and screenplay by Bashir Y. Darini, produced by Abdulaziz Dan Small, assistant director Murtala Balala, and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Wannan kashe ta wallahi, kowa ya huta wallahi.
Kar ka zarge ni, za ka ji saukan bullet a kwakwalwarka yanzun nan.
Khalisat. Kamal.
Ba mafarki kake ba, Amir.
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Kashe ka zan yi, Amir, amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Find out in Nuhu Abdullahi's Idan Haka Ne.
Dan Annabi, ka taimake ni ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka. Hafiz, ka daina kallona, ka daina cin abinci na, ka daina kusanta ta. Ta ya kake tunanin zan ji daɗin rayuwata?
Babu yadda za a yi rayuwarki ta zama daidai idan har farin cikinki a hannuna yake. Na aure ki ne domin kyan siffar jikinki. A yanzu ko ya disa shi. Ba na ganin komai a tare da ke sai muni da baki.
Hafiz, anya ko ka san abin da bakinka yake furtawa?
So what? Abin da yake cikin raina kenan.
Ka cika mazalunci. Oh my God, wannan abin da mamaki.
It ought to let go. Sometimes it seems the harder you try to hold on to something, the more it wanna get away.
Idan har raina zai ci gaba da wanzuwa a cikin gaggar jikina, ba zan taɓa manta da kai ba har abada.
Ba zan taɓa yafe wa zuciyata ba mutukar na kama ta da laifin ta saba miki.
However, life can only be understood backward, but it must be lived forward. Halifa Investments Nigeria Limited returns with another saga. Mijin Kaddara.
Yau duniya ta yi mun zafi da bakin ciki zuciyata. Miji na na kaddara ya sako ni dare ina zana kwana. Wayo ne wannan rashin imani da me yayi kama. Kafin aure kana matuƙar so.
Ta gaya ma abin da ke faruwa bane?
Ai na riga na gaya maka cewa da akwai alƙawarin wani a kaina. Saboda haka ya kamata ka ƙyale ni.
Ƙarya kike.
Ƙarya take. Kaga wancan to shi na bawa Na'ima kuma saura wata guda a ɗora auren su.
Abin da ya rage kuwa sai shirye-shiryen isowarki gidana.
Ai ban yi zaton kana tunanin wannan ranar ba.
Kuma ka samu auren Na'ima ne ka gama.
Mijin Kaddara, she loves, cherishes, respects, and adores him dearly. He holds her in high regards, caters to her needs, and shoulders her family's responsibilities. It was a smooth takeoff, but the going gets tough, rough and hard when an intruder emanates from nowhere and becomes a thorn in their flesh. Mijin Kaddara.
Da na yi niyyar zubar da cikin nan amma na fasa. Ba zan zubar ba, sai na haife shi.
Ke? Wannan wurin wulaƙanci ne. Lalle kin cika mara mutunci.
Mugu, azzalimi, macuci.
Azzalima.
Wannan wace irin masifa ce?
What happens? How can they cope? What does the future hold? Grab your answers in this controversial saga. Mijin Kaddara. An Abubakar Halifa movie. Producer Abdulaziz Dan Small. Director Ali Kumsa. Mijin Kaddara. Some people are only part of your history, but not part of your destiny.
Ya Allah, ka sa wannan shi ne ƙarshen azabar da zan sha daga duniya har lahira.
Mijin Kaddara.
Ku taimaka min gidanmu.
Shut up!
So kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Na magana ka kakkafe ni da ido. Wallahi sun kashe ka da mari.
Ka zo ne nemi gafara.
Lying is evil, slandering is evil, abuse is evil, gossip is evil, envy is evil, hatred is evil, and what's the root of evil? Desire is the root of evil.
Kace mutuwa za ta yi.
Tabbas.
Da ba dan zaman makoki ake ba ai da ni buɗa.
Na rantse da Allah duniya ta zo ƙarshe.
Global Time Movies returns with another emotional piece. Arayuwa, formerly once cheerful and excited, now shattered, displaced and confused. What happens when a woman wants a man all for herself? Grab a copy of this spectacular movie and find out. Arayuwa.
Yau cika mutane ba da kuɗin banza da koken mutum ko kan da ya fi.
Arayuwa.
Mu karya in fita wajen aiki ina sauri.
Na gaya maka Alhaji ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakan jakar zanci?
Cace baka sha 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 akan ni da ya mare ni fa. Ba irin tarbiyyar.
Produced by Abdulaziz and Small, screenplay by Munzali M. Bichi, and directed by Ali Kumsa. Arayuwa, watch it and get the life.
Harshen wuta, harshen wuta.
Abu na farko da ya kamata mu fara la'akari da shi shine aure. Aure yana daga cikin tsari wanda Allah maɗaukin sarki ya bayar ya kuma ɗora halitta ta mutane a kai domin ya nuna fifikon da mutum yake da shi akan sauran halitta. A nan gurin Allah maɗaukin sarki ya yi halitta wadda shi kaɗai ya san adadinta. Waɗannan halitta da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi, sai ya zaɓi ƙwaya ɗaya, ita ce mutum, sai fifita ta akan sauran halittu. Don haka ma ya fitar da annabawa da manzanni alaihi salatu wassalam, a cikinsu ya fitar da salihai da waliyai da siddiƙai da shahidai.
Baiwa Allah. Baiwa Allah. Baiwa Allah, me kike a gurin nan? Ko da biki san haɗarin gurin nan ba ne? Eh? Ko kuma ke baƙuwa ce? Kin ga ki zo in taimake ki. Kin ji? Ki bar gurin nan.
Bana neman taimakon kowa. Bana son kuma kowa ya rabo gare ni. Ina sane da hatsarin da ke wurin nan. Ka tafi kawai, babu ruwanka.
Bai kamata ki haka. Ina jin da ke baƙuwa ce. Haba, yanzu fa jami'in dare. Za ki zo nan gurin ki tsaya.
To me ya rage gare ni? Me ya rage ga rayuwata? Malam, ka tafi. Ni makullin wuta ne. Duk wanda ya raɓe ni, to jahannama zan buɗe masa.
Mai gida, kai sauri ka ɗauki matarka ku bar wurin nan, an yi kisan kai a nan, ga 'yan sanda nan sun zo. Kai sauri!
Ko? Kin ji ko? Tashi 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 mu je.
Harshen wuta, harshen wuta.
Baiwa Allah, na ga alamun kamar kina da wata matsala. Me yake damun ki ne?
Damuwata ba ta shafe ka ba. Kuma yana da kyau mutum ya bar abin da bai shafe shi ba.
Mumini da mumini kamar bango ne da yake gugan ɗan uwansa. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta. Saboda haka ya kamata a ce damuwar ki damuwa ta ce.
Me kare zai yi da ciyawa? Kuma wa ya gaya maka ni mummuna ce?
To, wannan tambayar taki dai mai wahala amsa ce, amma kuma dai ina ganin ai ya kamata a ce musulmi yana wa ɗan uwansa kyakkyawan zato. Ko kuwa?
Me yasa kake son jin labari na? Baka tunanin ni muguwa ce, baka san ni ba, ban san ka ba, baka tunanin zan iya cutar da kai?
Mugaye suna da kamanni, amma ban ga alamun mugunta a fuskar ki ba. Kuma ina zaki?
Ni ma ban san inda zan je ba. Kamar yadda ka ganni a nan wajen, haka ni ma na tsinci kaina a nan ɗin.
Kina nufin wai baki da kowa, baki san kowa a garin nan ba?
Na yi maka ta kuɗinka.
To, ni ma ɗin da ba da kowa a garin nan, kuma a hotel nake zaune. Idan ba za ki damu ba, ai zan yi kai ki hotel ɗin ko?
Me za ka yi?
Abin da zan miki.
Malam, ka gaya min gaskiya.
Ya gaskiya ta ragaya miki, ki nutsu, ki yarda da cewa ba zan cutar da ke.
Idan kuma zuciyata ta ƙi nutsuwa fa?
Sai in ɗauko Kur'ani a cikin mota rantse miki.
Ka gaya min gaskiya, me ka kawo ni nan wurin ka mun? Ka kawo ni ne ka yanka min kai ko kuma ka kawo ni ne ka cire wani abu daga gefen jikina?
Ko kaɗan. Ban kawo ki nan da in cutar da ke ba, so da kin taimake ki.
Bismillah, zo mu zauna. In ya so sai in miki bayani dalla dalla.
Harshen wuta, harshen wuta.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa cutar da wannan adam ba. Ba ni kuma da niyyar in fara cutarwa a kanki. Abu ɗaya nake so in yi, ina so in taimake ki saboda ganin ki kina cikin wani yanayi na buƙatar taimako. Wannan shine dalilin da yasa har na kawo ki nan gurin.
Me yasa kake son sanin damuwata?
Har kawai nake so in taimake ki.
Idan na gaya maka za ka ƙyale ni?
Ba zan ƙyale ki ba. Saboda ke kika buɗe bakin kike gaya min cewa baki da kowa, baki da komai. Ina so in zame miki kowa, in zame miki komai.
Kuwa shiga damuwa Allah ne magani.
Kin ga kuwa ai ba zan iya ƙyale ki a haka ba ko?
In ka yi rashin uwa kar da kai guni.
Kin ga baiwa Allah, yi haƙuri. Ni ba ban gaya miki wata magana saboda in fama miki wani tabo ba ko kuma in tuna miki da wata rayuwarki ta baya.
Rabbi zai maka garkuwa kawai maka lamani.
Ba ka yi min komai ba. Babu abin da ka yi min. Kawai ina mamaki ne dama akwai irin ku a zamanin nan. A ce baka san ni ba, baka taɓa gani na ba, amma kake irin wannan furucin a kaina.
Ƙwarai. Me yasa kike kallo na a matsayin mutumin da baki tunanin cewa zai taimake ki?
Saboda ni karuwa ce, banza ballagaza, wanda ta zubar da mutuncin da Allah ya mata a matsayinta na ɗiya mace. Wacce ta baro gidan iyayenta ta zo ta tare a bariki. Kaga kuwa na tabbata idan har kai kana da hankali ba za ka taimaka wa karuwa ba.
Ana fara karuwanci ta hanyoyi daban-daban. Zan so in ji labarinki, in san kuma shin ya aka yi haƙi ka shiga cikin karuwanci.
Kana so ne ka kuma jin wani dalilin nawa idan ya so kai ma sai ka guje ni?
Ko kaɗan ba zan guje ki ba, sai dai ma in taimake ki.
Ban taɓa tsammanin zan tsinci rayuwata a haka ba. Duk wanda ya san ni kuma zai yi wuya ya gaskanta ni a yanzu. Ni dai sunana Umaima. Sunan mahaifina kuma Malam Sabo. Sunan mahaifiyata kuma Ramatu. Muna zaune cikin rufin asiri. Amma mu ba mawadata ba ne.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun guri yafi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Kuma sannu da aiki.
Yawwa sannu. An kun taso?
Dan ma na tsaya gidan su Fatin Muktar ne shi yasa ban ƙara so da wuri ba.
Aikin ki kenan kullum kina tafa gidan su ƙawa. Ke ba taɓa takowa ta zo gidanku ba.
Mama, aikin san gantali ne yake cin ta shine yasa.
Eh din, ina ruwanki?
Wannan aikin ga sokuwar da yake taso ƙarya sai ta fake ta ce cikinta yana ciwo.
Amma dai kin san mama ciki na ne yake ciwo, kuma inda dai kalau nake aikin san ba zan ce ban da lafiya ba.
Kai, ta dai ji da shi.
Yana ma aiki haka ki.
Umma, ina musabakan izu 30 ɗin da muka yi wancan satin?
Ya za in manta musabaka ummi? Wannan musabaka da kika ɗaga darajar mu a idon duniya? Yanzu duk dangi ana alfahari da ke?
Ai ko in gaya miki shine wani alhaji ya zo makarantar mu, wai ya ga lokacin da muka yi musabakan na burge shi, shine ya nemi izini wai yana so ya zo ya ga baba. Har ya ba da kuɗi a kawo min, ni kuma na ce a maida masa.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Na yi murna kuma muna maraba da marhaban da shi.
Ka ji Umma ta zo ta miki ƙarya ke kuma har kin yadda.
Ka je ki, ke kuma ina ruwanki?
Ba wannan daman tun ranar da na gan kuna ta haɗa kai za ki ce wani waye da.
Ke ba kya farin ciki da abin da 'yar uwarki ta kawo ko?
Ka dai ji da shi.
Rabu da ita. Tashi ki je ki alwala ki sallah. Ki cire uniform.
Sai ki ta yi.
Za ka yi tunanin wannan mutum da gaske yake aure na ya zo yi, kamar yadda mutane suka ɗauka a lokacin da ya zo. Sai daga baya ya fito da ƙudurinsa, ya jirkitar da rayuwata, fari ya koma baƙi. Ya maishe ni na zama fajira 'yar iska, mace kuma mai zaman kanta.
Harshen wuta, harshen wuta.
A sigar da ya zo min, ya zo min mutumin kirki malami, har zuciyata ta aminta da shi. Sai daga baya ya fito da ƙudurinsa na wani abu yake nema daga ɓangare na. Tun na ƙi jure mishi, har shaiɗan ya zo ya rinjaye ni, na amince da ƙudurinsa.
Menene abin da kike so ki gaya min?
Dama ina so in sanar da kai ne cewa Alhaji ya yi tafiya. Ya tafi Singapore sayo kaya. Kuma ina ga akalla zai kai wata ɗaya kai fiye da haka ma. Kaga mun samu daman da za mu yi duk abin da muke so, mu sakata mu wala mu bararraje.
Da gaske kike?
Ka ci ɗan renin hankali. Na taɓa yi maka irin wannan ƙaryar ne?
Amma na ji daɗi. What's the fantastic story is this? You are welcome.
Wannan lokacin ne ya kamata mu yi amfani da damanmu. Ka gani sai mu biya mu zukatanmu buƙatunmu ko?
That's good. Kin san dama kuma gobe akwai casu a mai zuwa?
A haba.
Exactly.
To Allah ya kai mu. Kaga mun samu daman da idan muka je ma za mu yi abin da muke so ba tare da kowa ya sa mana ido ba.
That's I like it.
Harshen wuta, harshen wuta.
Kambu, me kuke nufi? Kuna nufin ku ce min har yanzu ba ku shirya ba? To ba zan iya jiran ku ba, gaskiya tafiya na zan.
Ku ji mu da wani iskanci. Me kike nufi ne?
Rabu da shegiya da Allah, so take mu shiga taro muna tsamin balaga. A duk saurin da kike yi sai kin jira mu, tunda Hajiya ma ko fitowa ba ta yi a banɗaki ba.
Kut tana bayi, to wallahi wallahi ni ba zan tsaya jiranta ba. Ta ina za a yi ana can ana tashewa ni ina cikin ɗaki? Ai kuma kun san ba zai yi ba. Idan kun ga za ku iya kun shirya ku zo mu tafi, in ba za ku iya ba ni kun ga tafiya.
Baki da kirki, dan me yasa baki jira ta ba? Dan me yasa? Mu jira ta mu tafi, haka ne baki da mutunci. Me amfanin haka?
Ba ni da kunya, ba ni da mutunci. Kunya da mutunci sun yi nan, ni kuma na yi nan. Hanyar jirgi daban ta mota daban. Kun ga idan kun shirya kun tashi tafiya bismillah, in kuma ku tashi tafiya ba ni kun ga tafiya.
Da Allah tsaya ni kin ji mu tafi.
Taho.
Gaskiya ni ba zan iya tafiya ba, dole in jira Hajju. Idan kun tafi, idan kun so kun ga dama, idan mun zo ku ce musu su kulle gurin. In dai sai na jira ta. Da Allah ki sauri ki fito.
Ban da ina tunanin mutuwa da yanzu nan ina faka wata anguwa irin su Range Rover ɗin.
Allah.
To ai duk inda za a kuɗin nan ni ma sani sai na je an yi da to wanda kawai na tunanin kan je ne kuma na san zan mutu Allah ya Abin tsoron ne.
Wallahi.
Da Alhaji dan duba mun kamar waya ta ci take ringing.
To ba wayar ki ba ne, uwar san kira sai ka ce bazawara.
A'a.
To ai tana da gaskiya. Kika san ko karuwa ce?
Gaya mata.
Wani kan laskar.
Ban gane wani part last card ba.
Tsaya wasa da ni yanzu ne zan cinye ragowar hannunki.
Ija, wallahi in kin san wata baki san wata ba.
Alright.
Seven, check, seven.
A bani kafet.
Babu.
Cikin. Na yi ce.
Yaushe kika yi winning ina?
Na yi checking, ki bani kuɗi na.
You are mad.
You are very stupid, wallahi baki isa ba.
Wallahi I will not give the money.
Sai kin biya. Amma ke baki cika in rena hankali ba, na rantse da Allah idan baki bani.
Wallahi ba zan bayar ba. What do you mean? In baki kuɗin ki?
Kar ki rena min hankali bayan na riga na yi checking, ba kuɗi na zaki bani ba.
Gaskiya ki karɓi kuɗin kin bata baki ba, ki ci mata mutunci.
In how many seconds da na juya na miki magana ki duba mu wana na miki zaki ce mini kin yi winning ina?
Wallahi tallahi baki isa ba sai kin biya.
Wallahi baki isa ba, na rantsa miki.
Na dakata.
Ya kuke ta yi mana hayaniya ne? Na san ku fa da rikici sai ka ce zakaru.
Aksa.
Kuɗi na za ta bani.
Wani kuɗi zan baki? Kina bi na bashi ne?
Bisa ga yadda na fahimci game ɗinku kamar James ta cike ki ko? James, na san halinki, za ki iya yin coge kuma baki ci ba. Idan har kin tabbatar kin cike, to ki tsaya a caji ki, in ba a ga kati ba eh sai ta baki kuɗin ki.
A caje ni?
A caje ta dan nima aka ta mun jiya.
Na rantse da Allah a caje ta sai kin fito da su.
Shi kenan, a caje ne din mana, sai me?
To tsaya a duba ki, James.
Aha, you see? You see your life? You see? Munafuka, na sani daman boyewa kika yi. Duk wani harkan wannan abin sai kin yi ojo.
To ai wannan na ɗazu ne, ba na yanzu nan ba ne.
Ƙarya kike. Wani zaki ma wayo. Tun ɗazu muna faman yin abu ki ɓoye abu ki ce wani menene?
Alhaji yana kira na.
Alhaji to Allah ya sa alheri ne.
Barin ansa. Halo? Alhaji na na kaina. Haba. Wani jin daɗi ka tafiyanka ka banni a Najeriya kawai ka ce mun ina wani jin daɗi. Ina fita kuma. A'a, ni babu inda nake zuwa, kaga daga gida sai cikin ɗaki. Eh, na ji na yadda. Missing you more.
Lafiya?
An samu wani munafikin da ya je gaya ma Alhaji wai ina fita da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman ke baki sani ba? Ai duniyar mu ta yanzu ba dabba ake kiwo ba, mutum ake kiwo. So ya kamata dai a hankali ko?
Wai kun san wani abun mamaki ne? Wai har da ce min idan fa yayi confirming ya tabbatar da maganar da aka gaya mishi zan sani, sai dai in nemi wani ba shi.
Wow.
Dan Allah kin ji wani abin renin hankali.
Shi fa ba mijinta ba ne, amma sai wani sharuɗa yake ta kafa mata.
To ke dama baki san bariki ba, ai dadiran da kuke a banza ne, bariki yanzu kika fara ta, me ne ranki zai ta, hankalinki ma zai ma tashi. What is there? Please just forget about him and start a new living. Bariki biyi ba, ina kuwa ta yi.
Inda ma a ce mijina ne na sunna, kin ga ko dan lada na yi mishi biyayya, amma namijin bariki.
Tun a yanzu kina da dama, wannan me kika yi tunda kina cikin ta? Ko me kika ci gawata?
Sorry fa.
Sorry.
To yanzu ya zame kenan?
Na tabbata munafikin da ya je gaya ma Alhaji wannan magana ba barin mu zai ba, zai ci gaba da bibiyar mu duk inda muka tafi.
To yanzu na daina zuwa gurin ki kenan.
Kar ka damu, ba za mu daina haɗuwa ba, amma zan san hanyar da za mu bi mu canja taku.
Allah raba mu da munafiki.
Amin. Yaushe ne tafiya bikinmu Maiduguri?
Gobe ne.
Allah ya kai mu.
Gobe da safe sai mu wuce gashi.
Ƙarshen wuta.
Daga nan zuwa Maiduguri akwai nisa. Ya kamata mu. Kuma hanyar ba ta da kyau sosai. Shi yasa.
Hanyar Maiduguri. Tun daga lokacin da Alhaji ya kama ni right handed da kan, sai ya juya min baya, ya daina ɗaukan duk wata ɗawainiyata. Idan na kai mishi kukana, sai ya ce min na tafi wurin kan. Daga ƙarshe ma ya kore ni, ya ce na bar masa hotel ɗinsa. Duk duniya komai ya min zafi, rasa inda zan sa kaina. Daga ƙarshe sai na koma wurin ƙawata Memsi, inda suke zaune a hotel. Suke haɗa kuɗi kullum 1000. Ni ma sai na shiga layinsu. Tun daga wannan ranar sai na fara zaman kaina. Ku ne ƙawayena. Ku ya kamata ku bani duk wani shawara. Babu ta hanyar da ban bi don in ba shi haƙuri ba. Amma ya nuna mun bai ma san abin da nake nufi ba.
Matsalar ki kenan ke kuma. Na ce kullum akan abu guda.
Alhaji na shi ne sanadiyan zuwa na wurin nan. Shi ya ɗauko ni kacokaltin daga gida ya kawo ni ya aje ni a wurin nan. Duk wani hidima tawa shi yake yi. Ta ina zan samu wanda zai maye min gurbin shi?
Kawai ki haƙuri ki fita daga harkan shi kawai. Ki ai baki sani ba, ai shi wannan barikin ba komai take ba. Kin ga bariki a lallan gero ce, idan baki wasa ban baki iya tafiyar da ita ba sai ta kwaɓe miki. Dan saboda haka ki yi haƙuri ki rungumi sori, sai ki fara tunanin sake sabuwar rayuwa da wasu. Shiga sugar daddies, they are all over the town. Kwantar da hankalinki kawai.
Ta yaya zan fara sabuwar rayuwa? Ta ina zan samu wanda zai maye gurbin Alhaji ya dawo? Ya ɗauki duk wata ɗawainiya na.
Ki buɗe sabuwar ƙofa. Da akwai mabukata da yawa a garin nan. Kuma rana ba za ta fito ta faɗi ba ki samu kwastoma.
Haƙuri kawai zaki. Ki daina tunani. Gwara ki rage tunani, in baki sani ba yau ki sani. Bariki ta ƙunshi haka. Don haka, please just be yourself.
Bariki ba ta da aboki ko masoyi na dindindin. Bariki ba ta da gabas. Duk inda ka ga dama alkibla ce. Zaman kanki kike ba zaman aure ba. To menene din ya rabu da ke zaki damu?
Da akwai mazaje da yawa da za su neme ki.
To ai kin baki sani ba, yau ki sani, ke kika ɗauki bariki komai. Ai yanda kika ga bariki ka kanta ga baki ɗaya tana nan kamar motar kwali ce, in baki wasa da kin hau sai ki bari. Dan saboda haka ki san irin takun da zaki a cikin bariki. Kin ji? Ki kwantar da hankalinki. Ga sugar daddies around. Saboda Allah. Why you dey fuck up?
Tabbas bariki ba ta yi ba.
Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki.
Bariki ba ta yi ba.
Harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa, Allah ne magani. In ka yi rashin uwa, kar da kai ta.
Manya-manya maganin ƙanana-ƙanana. Mary kenan. Na daga ciki nake na duba kuma ban ganku ba. Hajji ta ce mun kun zo nan waje cin abinci.
Ya Alhaj, ya Alhaj na musan da zuwa.
Taɓa ka lashe maganin ƙanana, ba ka gani a hana ka. Kwana biyu.
Lafiya lau wallahi. Tafiya ne jiya na dawo da daddare. Na ce gwaran zo da wuri kan yin laifi. Wannan fa?
Wallahi wata ƙaurin mace.
Alama ɓace.
Ko ɗaya. Daduranta ne ya rabu da ita shine ta shiga damuwa.
Dajiro? Dajiro ba? Ke dan kin rabu da dajiro zaki zo ki damu kanki. Kamata yanzu ki fara murna, kin rabu da karfan kafa. Zaki fara sabuwar rayuwa. Ke ki gode Allah ma kin rabu da jarfa.
Taɓa ka lashe baka da dama wallahi. Kawai in ji dimus.
Mary, Mary. Mary, Mary. Ki san ban da dama. Mu je kawai. Mary, Mary. Mary, Mary.
Haji, Alhaji. To ga na, bari in je sama da dawo ko? Just a minute. Zan ci gaba da discussion na.
To, sai kin dawo.
Alhaji, Alhaji.
Mary, Mary.
Alhaji.
Mary the secretary.
Taɓa ka lashe ba ka gani a hana ka. Yanzu tafiya za ka yi ko kuɗin abinci ba za ka biya mana ba?
Nawa ya kuɗi a waje?
3000.
Kawai? Mary, Mary.
Alhaji, Alhaji.
Mary Mary baki da dama.
Alhaji, Alhaji. Alhaji, Alhaji.
Ya Mary.
Alhaji, Alhaji.
Kowa shiga damuwa, Allah ne magani.
Kin ga yadda ake tatsar mazan bariki ko? Babu kunya babu tsoron Allah. Ka tambaye su kana ƙwari da ido su kuma su ɗauka su baka, ba sai kin ɗaura su akan matashi ba. Kin san mene? Ni tashi ma mu tafi ina jin zafi. Dan je in watsa ruwa.
Kowa shiga damuwa, Allah ne magani. Harshen wuta, harshen wuta.
A'a kan. Kana nan kana ta rolewa.
Idan ina cikin damuwa ko tashin hankali, ita kaɗai take kwantar min da hankali.
In samu nutsuwa.
Damuwa kuma? Ban gane damuwa ba, me ke damunka?
Bakanikan ne sun sa ni a gaba. Suna ce min magana kuɗin gyaran mota. Sun dame ni yanzu ma ƙarya ne musu a waya na ce zan je bankin cire kuɗin sun kawo musu. Dan Allah ki bar kuɗin na je a kai musu a karɓo motar nan kowa ma ya huta.
So nawa zan gaya maka bani da kuɗi? Ka yi min maganar gyaran mota, na ce maka bani da kuɗi, bani da kuɗi, bani da kuɗi. Ya kake so in yi? Haba.
To ni yanzu yake son yi su. Kin san baki da kuɗi kika cin jin ka gyaran mota?
Nawa ne kuɗin?
18,000.
Kut! Ashe kuɗin da yawa.
Kaga, ni fa motar nan ko dama ba ni nake ɗawainiya da ita ba. Alhaji yake min wannan ɗawainiya. Ni yanzu kuɗin ma sun fi min amfani fiye da mota. Kawai ka jingina musu da motar ka kawo min.
Kamar ya ki ce ya san yadda zai yi da ita.
Ƙwarai kuwa.
Me yake nufi? Dan je san yadda zan yi da mota.
Ya kake tambaya na ne nake nufi? Abin da na riga na faɗa maka kuma so kake ƙara mota. Na ce maka ka je ka kai musu mota. Idan ka kai musu motan ka saida musu, ni kuɗin motan ma ta fiye min amfani akan mota. Kawai abin da za ka yi kenan.
Okay? Okay. Shikenan. Ba wani abu. Kin cin je san yadda zan yi da mota ko? Zan je san yadda zan yi da
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta.
In kin ga dama ki tashi ki je ki ɗibi naki. Umsi, what's wrong with you? Me ke damun ki? Kin tashi a razana kin je bayan gida kin dawo kin shiga bargo, lafiyan ki kuwa?
Latin jiya nake jin cikina bana jin daɗi. To ina ga shine yanzu zazzaɓin yake so ya rufe ni.
Shine baki sha magani ba?
Kai ki damu, ba sai na sha magani ba. Ina ga nan da minti kaɗan in na samu na ɗan yi bacci zai sake ni.
Wallahi you are stupid. Baki sa kan cewa rayuwanki is so precious to you ba? Zaki kwanta ba ki sha magani ba? Ana cuta ba shan magani ne?
Dan Allah ki ƙyale ni. Na ce miki ba zan sha maganin nan ba, dole ne.
Dan Allah. Hang it there. Oyo.
Mary?
Ni ma haka da nake suspecting ba me looking, wallahi tallahi. Yarinyar nan tana da juna biyu. Ba kya ganin abubuwan da ke faruwa da ita ne?
Babu abin da ba zai faru ba.
Kowa ma ya sani ko don haka ne da alhajin da ya gano abin da ke tattare da ita shine ya gaba ya rabu da ita. To Allah ya sa da kata tona mana asiri.
Amma dai wallahi ya cuce ta.
Can ta matse musu. Ke mu bar wannan maganan yadda muka yi a nan, mu binne ta a nan, mu rufe ta a nan. Kar a ji mutuwan sarki a bakinmu.
A'a, rufa min asiri ni asuwa, ai ni bara a ji mutuwan sarki a bakina ba. Yadda muka yi maganan a nan na riga na binne na rufe.
Shi yasa nake son ki.
Allah.
Haba. Yau wanda na ganta ta sauya, gaba ɗaya komai nata sai a slow. In cikin nan ya tabbata yarinyar nan za mu mata shekar masara tunda bata iya barikanci ba, ta je ta bari wani ya mata ciki.
A'a, ni dai rufa min asiri. Idan kika je sai ki je ki ci a bakina kika ji?
Ha, to tsoronta nake ji? Bari in je ɗakin can za ku dole ne in sa zancen nan in ji.
A'a, ni dai babu ruwana, ki shiru ki kama bakin ki ki yi gum. Idan ta yi wari mu waje.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Muhimma, kina ta kira na a waya in zo in zo ina gida.
Dama abin da ya sa na kira ka, saboda akwai wata magana mai mahimmanci da nake son mu yi da kai.
Na sauraron ki.
Yau kusan wata na 2 kenan ban ga abin da na saba gani a tattare da ni ba. Shi ne nake son na tambaye kaina ko meye dalili.
To menene kuma na tsoro?
Kai ne silar faruwan duk abin da ya faru, da wanda nake tsammani da wanda ba na tsammani. Sam, me yasa kake ƙoƙarin janye kanka daga gare ni, kake ƙoƙarin juya min baya?
To ni me alaƙar wannan maganar da ni za ki mana kenan gaya mu haka?
Ka sauya min. Ka daina ziyarta ta akai-akai kamar yadda ka saba. Sannan yanzu ina yi maka maganar ɓatan wata, kana nuna min baka san me nake nufi ba.
Ki dala dakta. Me yake nufi da wannan juya miki baya? Me alaƙa ta da wani ɓatan watan ki? Macen da take bariki karuwa da ba zaman dadiro muke ba, ki ce ni kaɗai ke kulawa. Ƙarya ne, ba zai yi.
Wallahi kai ne. Duk duniyar nan babu wanda nake kulawa.
Dala rufe baki munafuka algunguma. Bari in gaya miki, ki je ki nemi wanda ya miki ciki tun dare bai miki ba.
Inna lillahi.
Ba ni da ke a cikin wannan labarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ni ba ki. Ba zan ƙara kula ki ba. Kuma duk inda ki gani kika nemi kin sani. Da abin da ya shi kika ci.
Kakka bar da irin alherin da na yi maka a baya. Kan na siya maka mota, na baka kuɗaɗe masu yawa. Yanzu a ce sakayyar da saka yi miki kenan. Dan Allah kan kar ka zama butulu.
Ƙwarai. Na so ki lokacin da kina da shi. Yanzu kuma da na ƙi ki ba ki da shi. Wannan layin idan kin tashi nema na ki neme na ciki. In kin ga dama ki ci in kin ga dama ki duk yanda zaki da shi ruwanki ne. Da shi. Kin ga tafiya.
Wayyo Allah, kan na shiga uku na lalace. Wayyo Allah.
Harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa.
Kin san abin da ya faru da Jimmala?
Kamar ya, wace jimmalar?
Jimmala daidai ta Jos.
Ke dan Allah.
Ni wallahi Jimmala ta bani mamaki. Wai duk wayanta har ta bari wancan ɗan iskan ya ruɗe ta ya barta da abin kunya? Shi ne fa take taɓa ɓoyewa wai kar kowa ya sani.
Lallai ta yi wauta. Sai ka ce bata san bariki ba? Ya aka yi ta bari har ya mata wayo haka?
Yo ina ta sani. Kawai dai ba ana mana kuri ba ne, ai duk wani kairi da sharri ai yana wajen mu.
Gaskiya kam.
Shi ne na kawo miki goron gayyata, jibi jibi da yamma. Ina fatan za ki tanadi rashin mutunci kwando kwando.
Ai rashin mutunci daman gidanta kika zo. Bari na je gurin mai abincin na, wallahi yunwa nake ji tun da safe na ci anything.
To bari in raka.
Maima, what's wrong? Ha, me yasa kike ta kuka haka tun ɗazu? Ki haƙuri ki daina kuka mana har yanzu?
Hafsat ke. Zan taɓa daina zubar da hawaye. Na tabbata abin da na aikata ne. Allah ya fara kama ni tun a nan duniya kafin na je gare shi.
Ki daina kuka, ki daina saka ranki cikin damuwa. Don kin san kina ɗauke da ciki, ke ma kanki kin sani idan kina takura ma kanki kina saka kanki cikin stress, abin da ke cikin cikinki zai anything can happen with it. So just be yourself.
Ba na son abin da yake cikin ciki na, Mary.
Ki daina saka rahama a cikin zuciyarki. Ya tun tafiya bata yi nisa ba kin fara kina ƙoƙarin zubar da makamanki. Eh, tun tafiya bata yi nisa ba. Ai, bariki yanzu kika fara. Ai baki zo ma lokacin da zaki fara mu'amala da ɗanki ko da jikanki ba ko kuma sa'an ubanki ba. Wannan kaɗan daga cikin sharrin cikin bariki kenan, in baki sani ba yau ki sani. Gaskiya na gaya miki. You just have to behave yourself.
Ba zan kai wannan lokacin ba insha Allah. Shari'a ta riga ta zo min da gaggawa.
Kin gani ba na son ji wannan zancen. Kawai ya za a yi da batun cikin naki?
James, ya za a cire shi kawai?
So kike a cire shi? To, ni ina da wani ƙwararren likita. Babban likita ne kuma ya san harkan wannan sosai. Ciki ko da na wata 9 ne da kwana 9 zai iya cire miki shi a cikin awa 19. Zai iya cirewa, shi ne ƙwararren likitan da na sani. Amma matsalar shi kawai yana da tsada. Ya kika gani, za ki iya?
Nawa ne yake kama kuɗin aikin nashi?
Cikin naki wata nawa ne?
Zai kai wata 3.
Ba zai wuce 50,000 ba.
Akwai sauran kuɗin mota na da na saida. Ina ga za su isa. Kawai sai mu je a cire.
To, that's life for you, sai ki ƙoƙari ki gaggauta. Mu ji a raba ki da wannan abin da ke damun ki.
Eh, hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake.
Sorry, oh, sorry. Gashi ce.
Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa.
Sorry, my sister. Yeah.
A ce aure za ka auri mace sai ta gindaya ma sharaɗi, aure ba saki.
A'a, nan ta ka lauya?
In ta abin da za a sake ta fa.
Ai da lauyanta da haushin kare ni duk ɗaya na ɗauke su.
To,
Kuɗi su ne ƙarin magana.
haka ne.
Duk abin da take in sakin ya zo, ai wannan babu yadda za ga wannan ƙyale ta ban aure ta ba. In tsiyata ta motsa to zan iya sakin ta.
Kaftin ce ba? Kaftin. Ai ka zama cikin shiri. Wata rana sai ta tafi da kai gurin yaƙi.
Dan Allah kusa kaftin ya rubuta min takarda ta ya sake ni. A'a, ni dai kawai sake na haƙura da auren.
Kai fa ka auro ni, kai za ka ɗauki takarda da baro ka rubuta saki da hannu.
Soja ko 'yar sanda mai kaki, sojan ɓadda kama ko 'yar sanda mai adon kaya na gida.
Bani da ofa wallahi ba zan fare ki ba.
Eh? Eh? Daga yau, yanda ka gama mu ukun nan a cikin gidan nan, babu saki, babu daɗi. To don haka ina gaya maka.
Gaskiya ba. Wallahi haka ne ranka dai.
Cikin kinan gidan ba a kishi. Kowa ya zo muna maraba da shi.
To mutum ma yi mana. Wallahi sai kuma cin rama da yakuwa.
Allah gwadaran kwaɗayayye.
Yawa ka burge ni.
Wahalalle kawai.
Iya! Shimfiɗa da nake kwantawa ya ita kamar
kawo. Ka je ka rungumi kaddara, ni ka bannan rungumi soyayya ta.
Auren soja, sauyin tsari na fitarwar gani mai inganci. Auren soja, salo-salo na sabuntar fitar da turakar mata da miji. Auren soja, tsokacin neman na kallon masu kallo. Auren soja, dan sanin taken shirin dan nemo na kallo. Auren soja, gawurtacci. Auren soja, gagari. Auren soja, ƙura mai hausa. Auren soja, kallo na jama'a. Auren soja.
Shekara ta 27 a gidan nan tun auren saurayi da budurwa, amma ya mai da ni juya, ya ce ba na haihuwa bayan kuma ina haihuwa, ya hana ni haihuwa.
A na canza.
To bari in ja maka kunne. Da ba haihuwa a haife ka. A to.
La hawla wala quwwata illa billahi.
Shu'aima Mobiton ke gabatar da waɗannan nune-nune mai fitarwar haka. Auren soja. Auren soja.
Magani na kenan ni ne na jawo a kaina. Aure saki ya sa na auro mai takan birki na. Tashin farko ta ce ta yanke alakar aure na. Ya zan yi da raina ni samsam yin haka ban saba ba.
Auren soja da sibiliyan duba duba. Akuya ba ta san kukan kura ba su shirya ba.
Auren soja. Rabilu Ibro, Rabiu Ibrahim Daushe, Mustapha na Buraska, Sulaiman Bosho, Tahir Fagi, Bashir na Yaya, Aisha Dan Kano, Halima Atete, Jamila na Gudu, Hadizan Sai. Auren soja.
Sa ba mishi tukurɓa kunu sa.
Dakata.
Kwarai ƙwarai. Kai. Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir Rahman.
Ba a kiran wannan a nan.
Sa.
Auren soja. Shiryawa Nasiru H. Tuna, ɗaukar nauyi Hassan Mustapha wakilin dukiya, labarin shirin da tsarawa Awwal MC, jagoran shirin Abdulaziz Dan Small, ba da umarni Ali Gumzar.
Ta ga raƙumi ga zakara.
Biyo ne kawai sai ya kama ni.
Cin zalin kada yake nan. Ki tsaya ki buɗe kunnen ki ji abin da zai gaya. Shi ma kawunki ne. Ya ta ai gobe ne za a ɗaura aure.
Ke? Ya ki ciki hajiya ta miki faɗa. Baba ina wuni? Ina wuni?
Auren soja. Auren soja.
Na jawo ka waje ne saboda maka tambaya, shin menene matsalar da yasa cinikin mu yake yin ƙasa?
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa ma gurjiya a hannu wallahi.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka?
Duk abin da ka mallaka zai ƙare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Idan har kin amince, zan ninka miki kuɗin so 10.
Farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Kalisa ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta.
Ko yaƙin duniya na uku zai tashi, babu wata ƴa macen da za ta raba ni da shi.
Wallahi tallahi ƙarya ne.
Battles and tussles are always an order of the day when people compete in the same field.
Wallahi Abba Amir bai canji halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa.
A zealous and ambitious guy fights tooth and nail to rise to the top. GT Productions presents Idan Haka Ne.
Ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin, ina kike zuwa har kike ga dare.
Ka dube ni sosai Amir. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogogun 'yan barki ba?
Baki min kama da komai ba, face 'yan shaye-shayen da suke dab da haukaciya.
Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba a buɗe yake ba Amir. Ka kalle ni ka gani. Na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata.
You are very stupid.
Idan Haka Ne, starring the multiple award-winning actor Ali Nuhu, Nuhu Abdullahi, Isa Feroz Khan, Shamsuddin Daniya, Ali Ibrahim, Tahir M. Fagi, Hajara Usman, Hannatu Bashir, Alasan Kwalli, Maimuna Muhammad, Maryam CTV, and Tijjani Asase. Idan Haka Ne.
Kai yaro, kai hankali, har yau alfarma ta kake ci. Ka manta da abin da ya faru a baya, ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba.
In dai za ka sa gaba a abu, to ba za a ga ci bayan abin nan ba.
Idan Haka Ne, story and screenplay by Bashir Y. Darini, produced by Abdulaziz Dan Small, assistant director Murtala Balala, and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ku banne kashe ta wallahi, kowa ya huta wallahi.
Kar ka zarge ni, za ka ji saukan bullet a kwakwalwarka yanzu nan.
Khalisat. Kamal.
Ba mafarki kake ba, Amira.
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Kashe ka zan yi, Amira, amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Find out in Nuhu Abdullahi's Idan Haka Ne.
Ku taimaka min gidanmu.
Shut up!
So kake ka nuna min cewa ban da iko da ita ko me?
Na magana ka kakkafe ni da ido. Wallahi sun kashe ka da mari.
A a a a a. Ka zo ne nemi gafara.
Kauna ya shiga rana bai shirya ba.
Lying is evil, slandering is evil, abuse is evil, gossip is evil, envy is evil, hatred is evil, and what's the root of evil? Desire is the root of evil.
Kace mutuwa za ta yi.
Tabbas.
Da ba dan zaman makoki ake ba ai da ni buɗa.
Na rantse da Allah duniya ta zo ƙarshe.
Global Time Movies returns with another emotional piece. Arayuwa, formerly once cheerful and excited, now shattered, displaced and confused. What happens when a woman wants a man all for herself? Grab a copy of this spectacular movie and find out. Arayuwa.
Yau cika mutane ba ni kuɗin banza da koke koke ko ka ga ku.
Arayuwa.
Makarya in fita wajen aiki ina sauri.
Na gaya maka Alhaji ka daina gaya min maganar zancen cin abinci. Abinci wannan bakan jakar zanci?
Ke ce baka sha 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 akan ni da ya mare ni fa. Ba irin tarbiyyar.
Produced by Abdulaziz and Small, screenplay by Munzali M. Bichi, and directed by Ali Kumsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Arayuwa, watch it and get the life.
Uwar gida, nadamar ki za ta yi zafi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani.
Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Kowa shiga damuwa, Allah ne magani. In ka yi rashin uwa, har da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa, kare maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa, wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Ba jituwa garuwa da harshen wuta, babu tsarguwa mai nazarci samun gwani ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta. Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya.